Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Zubar Hawaye, kashi na biyu. A kullum sai ta janyo abun da za a ce ta fi ni hankali da sanin abun da ya kamata. Kun ga ashe idan ina jin haushinta ban yi laifi ba. Muna shiga ta hau cire kayan makarantar da ke jikinta. Na samu damar ganin ciwon da Harira ke faɗa. Ido kawai na zubawa bayan nata, tana nannaɗe dogon gashinta tsakiyar kanta kamar donut. Kawai da tunanin abin da ke raina na yi saurin wucewa na cire nawa kayan na canza zuwa riga da wando. ‘Yar ƙaramar shirt da ta kama ni da dogon wandon jeans da shi ma ya kama ni sosai, ko numfashi ba na iya yi mai kyau. A rayuwata ina son ƙananan kaya, duk kayana kaɗan za ka ga riga da siket. Su ma sai na tabbatar wajen ɗinka su an yi min su tsam jikina, sawa da ƙyar cirewa da ƙyar. Ban saka hula ko ɗan kwali ba na fito bayan na tufke gashi, na saki jelar ta sauko har mazaunaina. Kallo ɗaya mami ta yi min ta girgiza kai, alamun gajiya da yi min magana. Tabarma na ɗauko na shimfiɗa mana nan tsakar gida kamar yadda muka saba, na zauna ina latsa wayata. Fitowa Marwa ta yi sanye da doguwar riga mai faɗi baƙa da mayafinta da ta ɗaura a kai. Kusa da ni ta samu guri ta zauna tana jan mami da hira. Kamar saukar aradu, na ji muryar ya Aliyu cikin tsawa. Ke? Daga ni har Marwa muka ɗago da sauri muna kallonsa cikin kowa ya ɗuri ruwa. Idonsa ƙyam a kaina cikin fushi ya ce, za ki tashi ki je ki canza wannan kayan ko sai na zo na ɓaɓɓalla ki a nan? Jiki na rawa na tashi da sauri na shige ɗaki ina ƙunƙuni. Shi kenan fa yanzu tun da ya zo mutum bashi da sakewa. Kayana na cire na ɗauko wasu riga da siket da su ma suka kama ni sosai. Na ɗora ƙaramin gyale na fito ina raɓe-raɓe. Wani irin kallo ya watso min shi da ya Kamis da na ji shigowarsa bayan na shiga ɗaki. Ka gani ko Aliyu? Ai ba ta jin magana. Duk kayanta haka suke. In an yi dukan an yi faɗan kamar ma ƙara zuga ta ake. Wani irin vein ne na ga ya fito saman goshinsa da duk lokacin da yake cikin matsanancin ɓacin rai zaka gan shi. Cikina ya ƙara ɗurar ruwa. Na taho a daddare na zauna kusa da Marwa. Daga mami har Marwa babu wanda ya ce komai bare su yi yunƙurin kare ni. Wata gigitacciyar tsawa ya ƙara daka min. Na ƙara razana idona suka cika tab da hawaye. Don ubanki ba magana nake miki ba? Kar ki kuskura ki bari na tashi daga nan. Ki wuce ki ƙara canza wasu. Muryata na rawa kamar zan yi kuka. Na ce wallahi yaya haka kayan nawa suke. Haka kayanki suke? Mami, kina kallo kika bar ta ake mata waɗannan shegun kayan? Ya juya kan mami da ta ja ajiyar zuciya. To ya zan yi da ita Aliyu? Kunnen ƙashi ne da ita. Na yi dukan, na yi faɗan ta ƙi ji. Ban san me take so na yi mata ba. Don haka na sa mata ido kawai. Saboda ita kaɗai ba zan sa wa kaina ciwon zuciya ba. Wani irin tasowa ya Aliyu ya yi kaina, na fashe da kuka ina neman hanyar tsira. Ash, ash Aliyu mazan fama, me kake shirin yi haka? Duka ba shi ba ne, addu'a ita ce makamin mumini, ko ma ka zauna. Ajiyar zuciya na sauke ina kallon Baffa da ya sawo kai cikin gida. Duk gidan nan shi kaɗai yake so na. Baki ya Aliyu ya cije yana kallo na kamar ya shaƙe. Kafin ya yi ƙofa ya koma ya zauna kan tabarma. Da sauri mami ta miƙe ta karɓi kayan da ya shigo da shi, ta kai ɗaki ta dawo da dadduma ta shimfiɗa masa, ya zauna yana aswaki. Ya Kamis mai kunna wuta ya katse shirin. Ai Baffa da ka bari ya koya mata hankali, tunda ba ta jin maganar kowa sai tashi. Murmushi Baffa yayi ya kalle ni. Hamisu, duka ba shi ba ne maganin rashin ji ba ko faɗa. Nasiha da addu'a ita ce magani. Allah ya shirya min ku gaba ɗaya, ya yi wa rayuwarku albarka. Gaba ɗaya muka amsa da amin. Baffa bai daɗe da shigowa ba, aka fara kiraye-kirayen sallar magariba. Don haka suka fice gaba ɗaya, mu kuwa kowa ta tashi ta yi alwala. Ba su dawo ba sai da suka yi sallan isha'i, muka haɗu nan tsakar gida aka zuba wa kowa tuwon masara da miyar zogale. Wannan al'adar mu ce, tare muke cin abinci ko da yaushe, safiya, rana da kuma dare. Ana yi ana raha don Baffa ba dai barkwanci ba. Washe gari kamar yadda na yi niyya, na shirya da wuri cikin yunifom namu na makarantar boko. Na tura hotunanmu da su Khadija don fara gudanar da aiki na cikin jaka. Ina fitowa na samu ya Aliyu ƙofar ɗakin mami, daga shi sai dogon wando da shimi Da alama magana suke mai muhimmanci. Da sauri na ƙarasa ƙofar ɗakin na durƙusa, ina gaida Mami da ya Aliyu da suke kallo na cikin mamaki, sun ga abin da ba su saba gani ba. Idona ne ko kuwa? Sana ce yau na gani ta riga Marwa shirin makaranta? Haushi ya kama ni, amma na daure, ban ga laifinsu ba. A ƙuntace na ce, ni ce Mami, akwai abun da za mu yi ne shi yasa zan tafi da wuri. Yawwa, ni fa na ce. To kin karya ne? Ki bari ki karya mana sai ku tafi da Marwa. Ina take nema? Da sauri na ce, ai ta shiga wanka Mami, in na je makarantar zan karya. To shi kenan, Allah ya ba da sa'a. Na amsa da amin na miƙe da sauri zan tafi. Ya Aliyu ya kira ni ya miƙo min ₦200. Wayyo, a guje na karɓa baki na har kunne. Ina godiya, na fice da sauri ina jin Marwa da ta fito daga banɗaki, tana kira na ban saurare ta ba na yi waje abuna. Ina fitowa, na ci karo da Baffa ya dawo daga masallaci shi da ya Kamis. Har ƙasa na durƙusa na gaishe shi. Shi ma dai kamar Mami, tambayar da ya yi min kenan. Na ba shi amsa kafin ya shi min albarka ne saurin wucewa ina jin idon ya Kamis a kaina. Kamar yadda na tsara, kai tsaye shagon Talle mai hoto na nufa, na kuwa ci sa'a buɗewarsa kenan. Yana gani na ya washe jajayen haƙoransa. A'a, Sana ikon Allah, yau ke ce nake gani haka da sassafen nan? Baki na taɓe cike da ƙyanƙyami. Na ce, wai kai Talle, anya kana burush kuwa? A ce mutum kullum haƙoransa jazur da su kamar mai cin goro? Maimakon ya ji haushin abin da na ce, sai ya ƙara washe baki. Sana kenan, duk abin da zaki ce ba zan yi fushi ba. Masoyi baya fushi da rabin ransa. Yanzu gaya min, menene ke tafi da ke ki ga aiki da cikawa? Baki na ƙara taɓewa. Na tura hannun cikin jakata na ɗauko hoton da nake son nuna masa, na miƙa masa. Yauwa, ka ga wannan hoton? Wannan ta tsakiyar nake so ka cire ta ita kaɗai, ka haɗa hoton da wani ɗan saurayi wanda ka san ɗan ƙwalisa ne. Wata iriyar dariyar shaƙiyanci ya sake yana buga hannu a cinya. Ya ce, kai gaskiya Sana, ke wuta ce, ba a taɓa ki a kwana lafiya? Yanzu me ta yi miki da kike neman ɓata mata suna? Kar ka damu da wannan, kawai ka yi abin da na ce. Fuska na ƙara tamkewa ina hura hanci, kar ya kawo min raini. Na ce, nawa ne kuɗin? Da sauri ya ce, haba, har kin sa raina ya ɓaci. Na isa na karɓi kuɗinki my labi? Kar ki damu, za ki ga aiki da cikawa nan ba da jimawa ba. Far na yi da ido, na ce yauwa, to shi kenan, gobe zan dawo da yamma na karɓa. An gama my labi. Fuska na yatsina saboda tsanar sunan da yake kira na da shi na juya na fice. Ko da na fito tsayawa na ina tunanin inda zan yi, don sam ba na sha'awar zuwa makaranta. Sunan zaɓi na ya faɗo min a rai, wayata na ɗauko ina laluben nambar nata da ya Kamis ya yi blocking. Zaɓi na ‘yar wani attajirin mutum ne da ake kira da Alhaji Tahir mai turare. Nan gaban layin mu hamshakin gidansu yake. Yarinya ce ‘yar gayu ‘yar ƙwalisa da bata rasa komai ba gurin iyayenta. A wani shago da ke tsakankanin layukan namu muka haɗu da ita, an faka da ita a mota za ta siyi kati. Tun daga nan ta karɓi namba na muke zumunci. Ni dama Allah ya yi ni mutum mai son ‘ya'yan gayu da masu kuɗi. Wajen sau uku tana zuwa gidanmu ta wuni, amma saboda baƙin ciki irin na ya Kamis sai da ya san yadda ya yi ya raba ni da ita. Baffa ya sa takunkumi sosai a kaina, ko da wasa kar a ƙara ganina da ita. Bai tsaya daga nan ba, sai da ya karɓi wayata ya yi blocking number ɗinta. Ban san yadda suka yi da ya Kamis ba, don tun daga wannan ranar bata ƙara zuwa gidanmu ba, bata ƙara nema na ba a waya. Raɓawa ne gefen kwata da ta hauro bakin layi. Saboda rashin tsafta na mutane, ga ruwa da aka yi kwana biyu ya haɗi gurin duk ya caɓe. Ɗan tsaki na ja ina mitar rashin haɗin kai na mutane. Duk wurin ya zaizaye kamar rami. Da a ce an haɗa kai, tunda hanya ce babba da kowa ke bi, da ko yashi an ɗan zuba. Ban yi aune ba, duk takatsantsan da nake kan ruwan ya taɓa ni, sai ji na yi sha, kamar an ɗebo shi da bokiti an watsa min shi da gayya. Tun daga fuskata har zuwa ƙafata. Wani irin sandarewa na yi da hannun duka biyun a buɗe, baki a sake. Na bi dakakkiyar baƙar motar da ta yi min wannan aika-aika da kallo. Ɗan gaba da ni kaɗan motar ta tsaya, amma koma wa ke ciki bai fito ba, yana jira na ƙarasa saboda iko. A fusace na sunkuya na rarimo dutse mai ɗan girma cikin caɓalin nan. Ban jira komai ba, na saita motar da iya ƙarfina na jefa. Shegiyar mota, gilas ɗin ko motsin kirki bai yi ba, sai ɗan tsagewa da ya yi. Ɓarin zaman direba aka buɗe, wani gabjejin mutum ya fito sanye da kaki na soja. Yanda na tsani soja, ban ji tsoronsa ba, na nufe shi a zafafe kamar iska. Yana tsaye wajen motar sai zuba huci yake fuskar nan kamar gobara.
Hannuna na ɗaga ina nuna shi. A tsiwace na ce, "Kai wani irin mutum ne da zaka shigo layi a guje kamar kana kan titin gidanku? Kuma ka yi min laifi ka kasa fitowa ka bani haƙuri? Ko kana tunanin dan kai soja ne zan ji tsoronka?" Da ɓacin rai ya ce, "Ke, baki da tarbiyya ko? Baki san na gaba da ke ba?" Ai kuwa na ƙara harzuƙa, "Ba a koya min ba, kai nake jira tukun. Kuma Allah ya isa ɓata min kaya da kai, ban yafe ba." A fusace na ga ya ɗaga hannu zai kifa min mari. Na riƙe ƙugu ina jira, ido na ƙyam kan hannun nasa. Ya taɓa ni ya ga bala'i yanzun nan. Bai kai ga sauke hannun nasa ba, wata iriyar murya mai tsananin daɗi da garɗi, ga ta so deep, ta yi magana cikin wata irin authoritative voice da gaba ɗaya gaɓɓan jikina suka yi sanyi ƙalau kamar an zuba min ƙanƙara. "Adam, leave it." Wanda aka kira da Adam ya fasa dukan nawa ya dunƙule hannu kamar mai shirin kai naushi. Baki ya cije yana kallo na a fusace, irin bai so hakan nan ba. Na watsa masa harara. Juyawa ya shige motar, na ɗan ja baya kaɗan, ganin gilas ɗin bayan motar na sauka a hankali. Wani irin ƙamshi ya daki fuskata har sai da na lumshe ido. Da na buɗe kuwa ban sauke su kan komai ba, sai kan wata kyakkyawar fuska da ke kwance bayan motar. Wani irin juyo da kansa ya yi ɓarin da muke, muka haɗa ido. Numfashi na ya ɗauke gaba ɗaya, na ƙara ware ido sosai ina kallon wannan kyakkyawar mutumin da kyansa hatsari ne babba ga al'umma. Piercing silver eyes nashi da suke a lumshe ya watsa min yana kallo na tun daga sama har ƙasa. Kafin na ga ya ɗago rafar kuɗi ya ciro bandir ɗaya, ya wullo min ta daki ƙirjina ta faɗi ƙasa. Da wani irin voice na ji ya ce, "Take it, go and wash your clothes and learn some manners, yeah? Ko za ki san muhimmancin na gaba da ke. Adam, drive." Kafin na ce wani abu, Adam ya fisgi motar a guje, suka bar ni nan tsaye da buɗaɗɗen baki. Sai da na ga ɓacewar motar, sannan na dawo nutsuwata. Na tuna da kuɗin da ya jefe ni da shi kamar wata almajira. Durƙusawa na ɗauko, zuciyata na zafi, amma ƙasanta kuma wani irin yanayi ne na tsinci kaina a ciki da na rasa gane masa. Jiki babu kuzari, na gidan su zaɓi na sai na je ƙofar gidan na kira ta a waya. Bugu uku ta ɗauka, cike da matsanancin mamaki ta amsa wayar. "Sana, da gaske ke ce ke kira na? Dama rai kangarai?" Yaƙe na yi, muryata a ɗan sanyaye, na ce mata, "Ina ƙofar gidanku." "Ikon Allah, yanzu da safiyar nan? Allah ya sa ba wani abu ne ya faru ba. Ba wa mai gadi wayar." Matsawa na yi kusa da mai gadin gidan, na miƙa masa waya. Da to Hajiya ya amsa ya buɗe min ƙaramin gate na shige. Ina shiga na hango ta tana fitowa daga falo, daga ita sai wani mini skirt da half vest. Kan nan ya sha gashin doki da aka yi mata kalba da shi har ƙugunta. A guje ta nufo ni tana murmushi, sai kuma ta tsaya turus tana kallo na. "Me ya same ki naga kayanki haka?" Numfashi na ja na fesar, na kwashe duk abin da ya faru na gaya mata. Kai ta girgiza ta kama hannuna muka shiga cikin falon. Haɗaɗɗen falon muka shiga da ke ɗauke da kayan more rayuwa. Wasu ‘yan mata ne guda biyu na gani a falon, ɗaya kwance kan doguwar kujera, ɗaya kwance a ƙasa. Kowacce ta duƙufa wajen danna waya. Manyan wayoyin da ke hannunsu na kalla, sai na ji duk na muzanta. Allah ni ma ya nuna min ranar da zan riƙe waya irin wannan. Gaba ɗaya suka ɗago jin shigowar mu. Kallon juna suka yi suka saki murmushi, duk suka miƙe daga kwancen da suke suka zauna sosai. Yanayin kayan da ke jikinsu duk sai na ji kunya ta kama ni, saboda tsiraicinsu da ke waje. Wanda ke kwance a ƙasa daga ita sai wata ‘yar yaleluwar rigar bacci da ko cinya bata kai ba. Koya ta motsa sai kaga pant nata, ga ƙirjinta da ke nunawa ta saman rigar muraran da shi. Ɗayar kuma ɗan mini wando ne a jikinta da bareziya kawai. Kasa shiga na yi, zaɓi na ta janye da sauri tana cewa, "Babies, meet Sana da nake baku labari." Wani kallo na ga sun jefa min da na ji duk na tsargu. Mai shimin ta yi saurin tasowa ta rungume ni ƙam kamar za ta mayar ciki. Dariya zaɓi na ta yi tana ture ta. "Bila, sake ta mana, ba ki ga kayanta a ɓace suke ba?" Janyewa ta yi tana min wani kallo. "Oh, sorry, ban lura ba. Sunana Nabila. Bila in short. Na yi farin cikin haɗuwa da ke Sana. Da fatan za mu zama ƙawaye na amana." Kai kawai na ɗaga mata ina binta da kallo. Ɗayar ita ma ta matso inda muke ta miƙo min hannu. "Sunana Blessing, nice to meet you." Kai na jinjina kamar wadda aka ɗaure wa baki, na miƙa hannu ina ɗan murmushi. Juyawa na kan zaɓina da ke kallon mu tana murmushi. Na ce, "Mum naki bata nan ne?" "Yeah, suna Ingila ita da Dad. Na ji daɗin zuwanki kuwa. Dan next week birthday ɗina dole kuma ki zo." Ido na ɗan zaro.
Ina na ga hanyar zuwa birthday ya Aliyu na gari. Kar ma ki ce ba za ki zo ba, dole ki zo. Saboda ke yanzu zan cancel hall da muka ɗauka, a gida za mu yi, don haka baki da wani excuse. Numfashi kawai na ja, tunda ta ce a gida ne dole na san yadda zan yi kuwa. Zama muka yi muna hira, ta sa aka kawo min abinci na ci na yi nak. Ta so na cire kayana na canza, na ce ta bar shi kawai, idan na cire na sa wasu za a tambaya a gida ina na je. Ba ni na bar gidan ba, sai da na daidaici lokacin tashi na yi mata sallama na tafi. Ina tunanin yadda zan yi da kuɗin da wannan hurul ayin ɗin ya bani. Nevertheless, da na kasa gane cewa shine sanadin zubar hawayena and my destiny. Gida na yi kai tsaye don na san yanzu dai an tashi. Da sallama na shiga ina tunanin ko Marwa ta dawo ko tana hanya. Turus, na tsaya ina kallon ta zaune bakin famfo tana wanke-wanke, babu alamun ma ta je makaranta. Kwanukan da take wankewa nake kallo sai na ga kamar sun fi na ko da yaushe yawa. Don yau har sababbin flask da kofuna da mami ta siyo saboda Baffa ga sunan duk a ɓace tana wankewa. A iya sani na, Baffa bai cika son tana zuba masa abinci cikinsu ba, don ya fi so ya ci cikin iyalansa. Idan ka ga haka to baƙi ne za a yi. Tunanina ne ya katse sakamakon muryar Marwa da ta ɗago tana kallona. Subhanallahi, Sana, me ya samu uniform naki? Maimakon na bata amsa sai na jefe ta da wata tambayar. Ya ban ganki a makaranta ba? Wanke-wanke ta ci gaba da yi tana cewa wallahi har na shirya zan tafi. Sai abokin ya Aliyu ya yi waya, gashi nan a hanya zai zo. Shi ne mami ta ce na haƙura da zuwa, na taya ta aiki kafin ya ƙaraso. Kai kawai na jinjina ina ƙoƙarin shigewa ɗaki. Mami ta fito daga ɗakin Baffa, sanye cikin riga da siket da suka yi mata kyau sosai. Wato mami na ko budurwa albarka wajen ado. A koda yaushe za ka ganta cikin gayu, babu ruwanta da wai ta ajiye manyan yara a gida, kullum cikin kwalliya take. Murmushi ne sosai kan fuskarta da ke nuna farin cikin da ke tattare da ita. A'a, Sana har kin dawo? Rabon da na ga fara'a haka kan fuskar mami tana min magana har na manta. Na kuwa taɓe baki a shagwaɓe, na ce mami, shi ne ni baki ce na zauna ba, gashi na fita wani ya ɓata min uniform. Haka na yi ta yawo da ruwan kwata a jiki. Subhanallahi, garin ya? Maza ki je ki cire kayan ki wanka ki ci abinci. Wani irin daɗi ne ya kama ni. Na shige ɗaki da sauri na cire uniform ɗina, na ɗauro zani a ƙirjina na fito, na iske Marwa har ta gama wanke-wanke, ta fara kwashe kayan tana kaiwa kicin. A gurguje na yi wanka na ɗauro alwala na fito. Sanda na fito babu kowa tsakar gidan, don haka na yi ɗakinmu ina goge gashin kaina da na wanke. Bakin gadon na iske Marwa da waya a kunne tana magana cikin sanyi, a mugun hankali kamar ba ta son a ji me take cewa. Kallo ɗaya na yi mata na wuce, na ciro doguwar riga na saka na shafa turaren humra da mami ta siyo mana kwanaki. Sallah na fara yi babu wata addu'a na miƙe da sauri saboda yunwa da ke ci na. Na yi ƙwafa. Muryar Marwa na ji da ɗan ƙarfi tana cewa Sana, kin san an ce ba a so mutum da ya idar da sallah ya miƙe. An fi so ka zauna ka yi addu'a. An ce duk wanda ya zauna bayan ya idar da sallah mala'iku na nema masa gafara wajen Allah. Kuma kin sani. A zafafe na ce ai malamai ma sun ce ba a cika son mutum ya yi sallah yana tare da yunwa ba saboda gudun waswasi. An fi so ka yi ta cikin nutsuwa don kana gaban Ubangijinka. Amma duk da haka na yi saboda kar lokaci ya wuce. Ba ke ce ke karɓan sallar ba. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.